Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Dukan ruwa kashi na 39. Yau dai Abba da kansa ya iya kallonta ya faɗa mata maganganun cin fuska sa ran shi. Wato rigar mutuncin da ta ara ta yafa, ya fiye mata alkhairi akan zahirin ita a idanunsa. Dama ba mallakarsa ce ta yake shakarta ba, kawai albarkacin wannan kyawawan halayen da take nuna ta ci. To wai ita bata ma fahimta ba. Aure yake nufin zai yi? Wallahi Isu baka isa ba, kayi kaɗan. Ta yi furucin cike da hargagi da ɗaga murya. Babu wani dai da zai amsa mata. Da haka ta kwashi jiki ta ɓangaren uwarta. Yau ce ranar farko tun bayan aurenta da ta ji tana buƙatar shawararta wajen yin ƙullace-ƙullacenta. Shakka babu idan gininta na tsawon shekaru ya rushe ko kuma ya ƙarasa rushewa, za ta kwashi kashinta a hannu. A can ko falon baƙi, Fadila yau Humaira duba na tsanaki. Tana cikin wata damuwa da duk iyaka ƙoƙarinta na yin murmushin yaƙe sai da ya ɗago ta. Ka yi shiru, ta furta a sanyaye. Ganin sun kwashi mintoci a cikinsu babu mai alamun cewa uffan. Ita tunanin sabuwar mami da manufofinta ke dukan zuciyarta. Shi kuwa damuwarta ce ta haifar da tasa. Tun da ya ga yanayin da mami ta tarbe shi, ya san akwai wata a ƙasa. Ya kuma fi tunanin rashin nutsuwar Humaira saboda ganin mamin cikin wani yanayi ne. Bai kawo komai ba bayan wannan. So nake ki gama tunaninki. Ta girgiza kai. Ni ba tunani nake ba fa. Baɗo, please. Ko me ke damun ki, ki yi haƙuri ki cire shi a rai. Idan ba haka ba zan samu Abba da Alhaji na yanzu kawai a ɗaura auren na wuce da ke gidana. Ya ba ta dariya da gaske, ta ɗan bishi da hararar wasa. Shi ma murmushin ya mata, gami da ɗan ɗaga gira kaɗan. A ƙarshe suka sha hirarsu sosai da ta mantar da ita mami da sabgarta. Sun ɗan jima kafin suka yi sallama ya fice. A can ɗakin Anna kuma muskutawa tai tana ƙara tamke fuska. Ai ita yanzu kan a duniya ta babu abin da ta tsana sama da Abba da waɗancan yaran nasa biyu da suka yi sanadiyar kama autarta. Ta sa gonarta ɗaya babba da ke can Agadas a kasuwa, yanzu haka an samu mai siya, duk da akwai faɗuwa sosai a yadda aka taya mata. Amma ita dai burinta a samu abinci ka a fido da Jannat wacce mijinta ya ƙememe ya kuma rantse ba zai biya ko biyar ba, tunda ba shi ne ya sa aka aikata ba. Dama yana cike da haushin yawon da take yi. Bini bini idan abu ya tashi sai ta matsa mishi wai za ta zo Najeriya. Ga rashin ɗaukar ‘yan uwansa da daraja. Gani take ‘yan ƙauye ne fituk. Ke Maryam, gara tun wuri ki buɗe zuciyarki ki fito ki nuna wancan sokon mijin naki cewa ke Maryam ce da ba a nuna mata ɗan yatsa bata karya ba. Ai ni da a ce tun farko na san wautar da kika yi kenan. Na wannan makirci da bai kai ki ko ina ba, da ba zan bari ba. Ai gwara mutum ya san ka a halinka. Amma yanzu zai dinga miki wani kallo ne, saboda biki nuna masa a farko ba. Yanzu dai ki jira ‘yar uwarki, mu samu ta biya waɗancan karnukan kuɗin su, sai a san me za a yi. Yanzu Anna sai Jannat ta fito za a duba matsalata? Mamu ta furta cike da takaici. Ke ba kya tausayinta ashe? Ita tana can a garkame cikin yanayi na tausayawa? Ai ke naki mai sauƙi ne. Ki tashi tsaye ki kwatar wa yaranki ‘yancinsu ta ƙarfin tuwo. In ba haka ba dama na faɗa miki ba tun yau ba. Isu zai iya tattara rabi da kwata na dukiyarsa da sunan na Ummita ne yake juya mata. Annan ta yi mata wani tuni mai ƙarfi da muhimmanci. Tabbas akwai dukiyar Ummita a hannun Abba. Duk da cewa shi ma Abban ya samu gadansa a dukiyar ƙanin nasa. Tana tsoron Ummitan ta tashi aure ya ce zai tattara komai ya damƙa mata abinta da mijinta. Idan kuwa haka ne, ita ya dace ta samar wa Ummita miji ba kowa ba. Mijin da za ta iya juya shi sa ranta, ba wanda zai gagare ta sarrafa ba. Mijin da ba zai zama ɗan da ta haifa a cikinta ba. To wa za ta samu haka? Ina magana kin yi shiru. Kalaman Anna suka katse mata tunaninta. Miƙewa tsaye tana murmushi mai tarin ma'anoni. Zan san abin yi. Daga haka ta fice ba tare da ta ƙara ba Anna amsa tambayar ta ba, na me za ta yi. A kwana a tashi cikin hukuncin Allah har ranar da za a sa Humaira a lalle ta gabato. Ana gobe za a soma shagalin biki sai ga 'yan uwanta daga Nijar sun duro gidan. Mami duk shige da ficen da Baba Amina ke yi da ma wasu 'yan uwan Abba da kuma Hajo, babu ko ɗaya da ta sa hannunta a ciki. Ita ko Humaira ta tattara batun mami ta ajiye a gefe bisa shawara Hajjo da Baba Amina. Ta bi maman bi ba na wasa ba, amma maman ta ki ko sauraron ta. Ga Taslima ɗaki da babu damar ai wani abu, sai ta tanka ta faɗi baƙa. A ƙarshe ma ta tattara ta koma ɗakin Anna da kwana. Hankalin Taslima ya masifar tashi, ganin da gaske dai bikin Humaira da Fadil za a yi. Wannan na nufin za ta tashi a tutar babu kenan? Da iske mami hankalinta a mugun tashi tana kuka kamar ranta zai fita. Ita fa lalle mami ta san abin da za ta yi, dan zuciyarta ba za ta iya zama ta yi haƙurin ganin hakan ta kasance ba. Mami ta dafe kanta da ke tsananin sarawa. Kwana biyun nan ba ta bacci saboda damuwa. Dan Allah Taslim ki rabu da ni da wannan koke-koken naki.
Na samu tabbaci daga baban da auren nan fa sai an yi shi ba makawa. Wannan borin naki zai tashi a banza. Taslim ta ɗora hannu akai wani sabon kukan na ƙwace mata har da majina. Ashe haka bakin ciki yake? Haka raɗaɗin kishi yake? To ita a yau duk biyun take ɗanɗanawa. Ganin Humaira kamar wata sarauniya ya sa ta ji ina ma ta kashe kanta ta huta saboda bakin ciki da azabar kishi. Har ji ta wasu ‘yan uwan Abba na ce mata ranki ya daɗe dan hauka a cewarta. Mami ta ƙura mata idanu gaba ɗaya sai ta bata tausayi. Fatima ta haifa mata bakin ciki, ta kuma bar duniyar ta barta da shi, gashi nan tana ƙunsa. Can kuma ta nisa ta ce to ko zaki je wajen babandin? Dama ya ce ko bayan auren na faɗa abin da nake so a musu. Amma saboda takaicin abin da na ji gami da abanki da mai jidda, sai idanuna ya rufe na ci mishi mutunci. Ki je ki ce na ce ya haƙuri ya duba lamarinki, ya samar miki mafitar da ta dace. Zan biya shi ko nawa ne. Mami kira shi a waya to. Hararta ta yi ta ja tsaki. Kira me zan mishi bayan na ce miki ga yadda muka yi da shi. Ke dai zan baki lambar shi kawai da kwatance, sai ki je. Ta amsa da to. A take kuwa mami ta ɗauki waya ta tura mata lambar ta WhatsApp. Ita kuwa ta yi mata sallama ta fice bayan ta bi umarninta na shiga ban ɗaki ta wanke fuskarta. A wajen Anna ta bayar da ita ta fice bayan ta saka face mask ta rufe hanci da bakinta yadda babu wanda zai iya gane ta a hanya. Babandi ya kalle ta tsab ya buga wani murmushi mai tarin ma'ana bayan ya gama sauraron ta da kuma jin daga inda ta zo wajensa. Kin tafka kuskure babba Hajiya Maryam. Kin kashe yarki da hannunki. Ya furucin a ƙasa ransa. Ya nisa kafin ya ce hakikanin gaskiya ba dan ina ganin mutuncin Hajiya Lubna ba da ta zama silar haɗuwata da mahaifiyarki da babu abin da zai sa na ƙara karɓar wani aiki da ya shafe ta. Amma tun da har ta fahimci ni Babandi ba za ta iya gudanar da rayuwa yadda take so ba tare da taimako na ba. To shi kenan, zan taimaka mata albarkacin haka. Taslim ta saki wata doguwar ajiyar zuciya tana ɗan murmushin da ya ƙara kwaɗaita Babandi ita. Ya lashe leɓensa gami da mayar mata da martanin murmushin kafin ya hau bige-bigen ƙasa, sannan ya ɗago ya kalle ta. Gaskiya Malama Taslim, yau dai kin zo a sa'a. Domin ko da na ƙara bincikawa, na tabbatar za a iya fasa auren Humaira da Fadil. Akwai kuma gagarumar sa'a da ke nuni da cewar za ki zama mallakinsa nan gaba. Sai dai kuma wani hanzari ba gudu ba. Aikin da zaki hakan ya faru ba mai sauƙi ba ne. Da sauri ta tara numfashinsa. Na rantse kowane irin aiki ne zan iya yin sa, muddin zan auri Fadil. Ya jinjina kai yana shafa gemunsa. Sai mu'amala ta shiga tsakaninmu har na tsawon wata ɗaya kafin aurenki da Fadil. Ita ko Humaira a yanzu zan fara aiki akan ta zuwa ranar da kika ce za a ɗaura auren. Ina mai tabbatar miki ba zai yiwu ba. Idan dai kika ba da haɗin kai yadda ya dace kuma kika yi gum da bakinki, ma'ana kika ɓoye cikinki hatta ga wadda ta turo ki nan, to shakka babu za a dace. Za ki mamaki irin mahaukacin san da Fadil zai so mai miki, har sai kin ce yayi yawa. Taslim ta ɗan yi dum, ga ƙoshi ga kwanan yunwa. Tsafta karanci me yake nufi da mu'amala, amma sai ta ji kamar dai Hausa akwai gyara a ciki. Wannan yasa ta ƙara neman ya mata bayani. Na fa Babandi ya buɗe mata komai, ta tabbatar dai saduwar yake magana akai ba komai ba. Ta ƙare mishi kallo, jibgegen ƙato mai mummunar fuska daidai gwargwado. Sai dai ga dukkan alamu yana amfani da manyan turarurruka masu ƙarfi marasa daɗin ƙamshi. Ba dai zaka ce yana tashin hamami ba. Kar ki sake ki cuci kanki. Menene a ciki dan dai kawai saduwa? Fadil ne fa zaki aura, ya zama a ƙarƙashin ikonki. Wani sashi na zuciyarta ke mata nuni. Nan da nan ta ji ta yi na'am, musamman da ta ƙara hasko kanta cikin wannan katafaren gida da ta samu labarin ya danƙara Humaira. Ga kuma kayan alfarma na lefe wanda zai da mallakinta. Duniya ta yi wa idanunta rumfa ruf, ba ta hangen komai sai ɗaukaka da shahara da take gabato ta. Wannan ya sa ta dubansa a tsanake. Na amince, amma da sharaɗin sai na yi tsarin iyali gudun ɗaukar ciki. Ya yi wani murmushi na mugunta. A ransa faɗi yake ashe ma ba fansa ne ya ɗauka akan Hajiya Maryam ba. Ai sai kin haifa mata ƙaramin bokanya ko kuma boka. A fili kuwa cewa yake da kike gaban Babandi? Ai baki da matsala akan tsarin iyali. Akwai layi da zan baki, muddin kika sanya ta a bakinki yayin komai, ina mai tabbatar miki babu wani samun ciki. Ba ma a kaina kawai ba, ko tsakaninki da sabon angonki Fadil, idan har biki shirya haihuwa da shi da wuri ba, wannan lakanin zai miki aiki da ma na wasu sirrika. Mallakarsa kuwa kin yi kin gama. Wani irin daɗi ne ya ratsa zuciyar Taslim. Ta ƙara samun ƙwarin gwiwa da take jin kore aka ce ta kashe akan ta samu cikar burinta, za ta iya, saboda kwaɗayin duniya da kuma ɗaukakar da take hasaso wa kanta, muddin ya kasance Fadil ya zama mijinta. Shikenan, malam ni dai na shirya, komai ma a yi tun da za a dace. Sannan ni dai ko da a ce an raba Humaira da Fadil, ba na son ta auri mijin da ya fi shi ko nan gaba. Na fi ƙaunar ta auri ƙasƙantaccen da za ta dinga zuwa wurina da ƙoƙon bararta tana neman taimako. Babandi ya jinjina kai. Ai barewa ba za ta yi gudu ba ɗanta ya rarrafe. Ya san ba a ƙas ta tsinci wannan muguntar ba. Burinki zai cika.
Ina zuwa. Ya miƙe ya shiga ɗakinsa kafin ya fito ya miƙa mata laya da umarnin ta tura ta a bakinta. Ta bi umarninsa sannan ta miƙe suka nufi ɗakin, ƙirjinta na harbawa, amma haka nan ta daure. Ba ita ta bar gidansa ba sai kusan 10 da mintoci na dare. Babandi ya bi ta da kallo, bayan ta fice ya ƙyaƙyace da dariyar nishaɗi. Wa haƙi banza a rayuwa? Ai wannan lamarin karɓaɓɓe ne, ba kuma yajin zai bar rayuwarta ta sarara. Hakika Taslim ta faɗa hannunsa. Daga nan ya miƙe ya gyara jiki, ya ba da umarnin kada hadiminsa ya bar wani ko wata ya shigo ganinsa, a sanar da kowa baya nan. Aiki sosai ya zauna ya na mallake Taslim da kuma sa mata tsoronsa ta yadda ba za ta iya taɓa tsallake umarninsa ba. Saboda ba kaɗan ba, ya je ya kamu da matsananciyar buƙatarta, kuma yana son haka ya ɗore, ko dai ya gwada Maryam ita ba komai ba ce. Hankali tashe mami ta ja Taslim zuwa ɗakinta ta rufe. Dubanta take a tsanake, jikinta banda ƙamshin turarurrukan da baban ke amfani da su babu abin da ke tashi. Ta ƙara sunsunarta sosai. Taslim ji tai kamar ta saki fitsari a wando. Me ya miki? Ta tambaya cikin tsananin ruɗani. Girgiza kai Taslim tai, ta tuno gargaɗin baban na cewar muddin ta sake bakin ta ya furta abin da ya faru, to ta sa a ranta aikin ya lalace. Har abada kuma ba za ta samu ko da rabin Fadil ba, balle a kai ga shi kansa. Wannan yasa ta samarwa kanta nutsuwar dole, ta fusge hannunta daga cikin na mami. Mami, menene haka wai? Me kike tunanin yayi min? Babu fa abin da ya min. Kawai dai ya ban wasu turarurruka ne na shafa, ya ce na zauna ya dinga yi min wasu karatu. Bayan ya kammala kuma ya ce na je na jira, zan so maganin sakamako. Gobe ma ya ce na koma, zai bani wani garin magani da zan barbaɗa a makwancin Humaira. Ajiyar zuciya mai ƙarfi mami ta yi hada kama jikin madubi. Sai bayan tafiyar Taslim ta dinga tunanin anya bata aikata kuskure ba kuwa da ta tura ta wajensa, musamman da ta tuno da yadda suka kwashe. Ta kira wayar Taslim ɗin ya fa a ƙirga amma ba a ɗaga ba. Haka nan na Babandi sai a ce mata a kashe. Tana niyyar zuwa da zumma ta kai mata yarinyarta da ke ta faman kuka sai ga Taslim ɗin ta shigo gidan. Shikenan, ki wuce ki je kin bar yarinya tana kuka. Ita ma ajiyar zuciya ta sauke ganin mamun ta yarda da zantukanta na bogi. Har ta kai ƙofa mamun ta dakatar da ita, hakan ya sa ta waigo. Ki kula sosai da duk wani abu da Babandi zai sa kike yi. Idan har kanki ya kulle a kai, ki sanar da ni kafin ki aikata. Gyaɗa mata kai kawai tai, kafin ta juya ta nufi ɗakin Anna, dan gaba ɗaya ta tattara kayanta daga ainihin ɗakin su. Ba za ta juri ganin wannan rawar ƙafa da ake akan auren Humaira da Fadil ba. Bangaren Humaira ba ta da ko ɗigon damuwa game da komai. Idan ka ga yadda ta yi kyau, ka rantse ba ta taɓa sanin wata abawa ita wahalar rayuwa ba. Ummita kanta ta bar damuwa da yanayin ƙaddararta. Gaba ɗaya ma babu wani mai yin tunani a kai. Yadda ‘yan uwan Humaira ke haba-haba da ita da nuna Ahmad ƙauna, sai ta ƙara sakewa da su. A yanzu babu abin da ke damunta dangane da abin da ya faru da ita a baya. Sai ko yanzu da Ridwan ke neman matsa rayuwarta da kira da ƙara fallasa mata zahirin zuciyarsa. Ga kuma Mubarak a gefe wanda ya ce babu gudu ba ja da baya don ya samu labarin Ridwan daga bakin ‘yan uwansa. Ita kam gaba ɗayansu ma babu wanda take jin tana ƙauna a ranta, sai tausayi da suke bata. Ganin su matasa suna neman ɗaukawa kansu abin da bai dace da rayuwarsu ba, a cewarta. Safiyar ranar Juma'a suna zaune a ɗaki. Humaira sai ya tsina fuska take tana kallon kwanon da Baba Amina ta dire a gabanta na kazar da aka dafa da sinadarin kayan gyaran mata. Ki kalla da kyau Humaira, haka nan zaki ci shi ko ba kya so. Faɗin Baba Aminan kenan. Yan matan da ke ɗakin aka kwashe da dariya har Ummita da Rihana, wacce ta saki ranta saboda murna da farin cikin ganin auren Fadil da Humaira na niyyar tabbatuwa, abin da ta jima tana son gani. Ni kan baba idan ta ƙi ci a miƙo min yanzu nan na tashi da shi. Cewar Rehana tana yar dariya. A'a Rehana, wannan kan na matan aure ne. Ki jira zai zo kanki ke ma ke da Ummita nan ba da jimawa ba. Sai mu gani ko cika baki ne ko kuma da gaske kike zaki iya ci. Aka yi dariya, Ummita ko murmusa ta yi. Ita bata fiye son ana sanya ta a layin waɗanda za a aurar ba. Allah ko baba ciki na ya cika. Ɗazun nan fa na gama shan wani. To mara sirri, a gaban ƴan uwan naki zaki tona abin da aka baki? Hajja ta katse zancen Humaira. A nan kuma sai Baba Amina ta sadu aka fice daga ɗakin aka bar Humaira, sai ko Ummita da Hajjo. Kin ga Humaira? Waɗannan abubuwan da nake baki kina sha kina ci, suna daga cikin abubuwan da za su ƙara siya miki daraja a gurin mijinki. Baki da wanda ya wuce mu, da za mu tsaya don ganin rayuwar aurenki ta inganta da taimakon Allah. Abu kuma na gaba da nake son faɗa miki, bai wuce akan mamanki ba. Kar ki ga dan ta sako kamar ta soya fuska ta shiga cikin sha'anin bikin nan na jiya, ki yi zaton babu sauran burbushin hasada da bakin ciki a ƙasar ranta. Ta riga da ta fito miki da munanan halayenta da kuma zahirin wace ce ita. Wannan kaɗai ya isa ya sa ki kula, ko da bayan aurenki ki ƙoƙari kada ki ba da wata ƙofa da za a ji kanki ke da mijinki. Ki gode wa Allah, samun miji irin Fadil a zamanin nan sai an tona. Mutumin da tun kina gida ake gwada masa tsana da kyara, amma yake bibiya ki yana nuna miki ƙauna ta gaskiya.
Wallahi Humaira, ko da wasa kada ki cutar da shi a zamantakewar ku. Idan kika yi hakan sai Allah ya masa sakayya. Kar ki amfani da wannan ɗimbin ƙauna da yake gwada miki, wanda hatta dangin mahaifinki a ko'ina suka nuna adawarsu da shi, ki yi tunanin cutar da rayuwarsa. Ki wa kanki karatun ta nutsu, ki yi karatun zama da miji. Kar ki yaɗa matsalar da zaki fuskanta da shi ga kowa. Ba ma fatan matsala ake miki ba, amma ki kula, ki san me kike yi. Haka Baba Amina ta yi ta mata maganganu masu ratsa zuciya har sai da jikinta ya yi sanyi. A ƙarshe ta soma cin kaza suna zolayarta. Hajja ta miƙe ta fice zuwa wurin ‘yan uwansu da suke ɗakin baƙi. Ita ma Baba Amina ta fita, wannan ya ba Rihana damar dawowa ta zauna a gefen Humaira tana yamutsa fuska. Wai kun ji labarin an yi wa Sis Fituwa kishiya kuwa? Da gaske ba su da wannan labarin. Humaira dai ta ganta tana kuka ranar da Fadil ya zo, amma bata samu damar cewa ufan ba saboda umarnin mami da ta bata a lokacin. Kai Rihana, da gaske kike? Faɗin Ummita. Da taɓe baki. Allah ko da gaske, ‘yar Suno mijinta ya aura. ‘Yar Suno fa kika ce? Faɗin Ummita idanunta a waje. Humaira ko sai da ta ɗan yi jim, dan tana tunanin kamar ta san sunan kamar kuma bata sani ba. Can ta tuno wace ce. Wacce dai ta yi wa Fituwa mummunan ƙazafin da ya sanadiyar aurenta da Yakubu? Ba IBB ba da take mutuwar so? Ita dai, yau ma za ta tare kuma a gidan da Fituwa ta fito. An mata gyara sosai. Ta tashi hankalinta ita kuma. Ɗazu har rotsa ta yi masa a goshi da kyar ya ƙwaci kansa ya bar gidan. Abba ma ya je mata kaca-kaca da barazanar saba mata muddin ta ƙara gangancin kashe rai. Ba dan abban da abokin Yakubun ba, ai da tuni ita ma ta dawo gida zawarci. Rihana ta ƙarashe zuciyarta a karye har ƙwalla sai da ta cika idanunta. Rashin sa'ar ‘yan uwa mata da ma rashin sa'ar uwa ta gari yana mata zafi a ranta. Me suka ɗauki duniyan ne haka? Kowace cikinsu dogon buri ya cika mata zuciya. Kai ka ce su suke da alhakin ƙayyade wa kansu lokacin da za su mutu. Fituwa a zahiri ta nuna kwaɗayin abin hannun Yakubu. Yau gashi nan ya nuna mata halin maza ire-irensa. Taslim ko bata ma san layin da za ta jera ta ba. Allah ya kyauta, ya tsare, amma ta bani tausayi gaskiya. Ai ko ni da haƙuri na bana jin zan iya zama da wadda ta min ƙazafi a rayuwa. Faɗin Umita kenan da ya katse tunanin Rihana. Amma a ganin ki tun farko laifin waye? Laifinta ne da ta zaɓi duniyar TikTok akan zahirinta. Allah dai ya tsare. Suka amsa da amin. Misalin ƙarfe 5 na yamma aka shirya Humaira cikin wani arnan leshi mai ɗaukar idanu, yalo kala. Da ya wani irin kyau da ita, ta fito kamar a matar wani hamshaki. Cikin wani leshi golden kala da suka yi ankonsa da Rihana. Su biyu kacal suka yi shi. Ahmad kuwa Hajja ce ta karɓe shi ta wuce wajenta da shi. A can zai zauna, ita ce mai renansa. Duk wadda ta yi haka ne don kar ya hana Ummi ta sakewa a wurin biki. Tana fatan ita ma Allah ya fido mata da miji ta yi aure. Gidan gaba ɗaya aka fice har mami, wacce Hajiya Lubna ta yi ta mata famfo akan kar ta bari a ƙwace mata ragamar gida. Wato ta zuba idanu Babu Amina ta yi mulki a gidan mijinta, alhali ita ya dace a ce komai ya bullo ta hannunta. Anti Laila kuwa kanwa ga Hajiya Lubna, wato matar da ta koya Humaira girke-girke. Takanarsa zuwa da katuwar leda ta na taya murna aure da ta taho wa Humaira da shi. Ita kam da zuciya ɗaya take santa. Ta kuma iso da ɗan ƙaramin akwati mai ɗauke da agogo mai dan ƙareren kyau daga Kabir ɗan Hajiya Lubna, ya ce wai a ba Humaira. Humaira ta amsa duka ta damƙa Rihana. Ita ko ta je ga Baba Amina da ke zaune ta nuna mata. Mami na kallon wannan drama, haushin Rihana kamar ya kashe ta. Wato bata ma ɗauke ta a komai ba, dan tun zuwanta wurin komai aka ba Humaira wajen Baba Amina take kai shi. Ko inda mamun take ma bata kalla. Mamun dai ita ma ta haɗe cikin wata shadda ta sabuwa da ta sa aka yi mata aikinta daga can Mali, amma bata taɓa sa ta ba sai yau da ta yi mata rana. Hajiya Maryam, wallahi sai mun tashi tsaye. Ni kam ina tsoron kan wannan abu ya tabbata. Ki ga yarinya duk tafi yaran ki more aure? Duba ki ga ƴan uwan mijinta, babu na raini a cikin su. Suturarsu masu tsada ce ta ƙarshe, ina faɗa miki. Hajiya Lubna ke wannan bayanin tana ƙare wa sa'an ta amarya da sa'an ta kanwar Fadil kallo. Mami ta cika ta yi fam, ta ji ƙwalla baƙin ciki sun cika idanunta. Bar na haka Hajiya Lubna, wallahi kuka nake son fashewa da shi. Wannan ranar baƙin ciki ce a gare ni. Kuma ba don kin matsa akan zuwa na ba, da babu inda zan tako, dan ban ga wani abu a cikinsa ba bayan baƙin ciki. Yarana suna can cike da tashin hankali. Amma waɗannan hoti hon banzan ba su da kishin ‘yan uwansu sam. Je da ita waccan ke zirga-zirga, ke kya ce bikin ƙanin ubanta ake yi. Ji dan Allah, ji yanda wancan solobiya ya wage baki yana zuba Humaira kuɗi. Ta ƙarashe tana duban Yasar da ke ta tiƙar rawa, yana yi wa Humaira karin kuɗi da ke tsaye a fili. Sai haƙuri, farin cikin nan za mu saye da zami daga baya koma baƙin ciki. Ashe ba a ga komai ba, kallo bai tashi koma sama ba, sai da aka kira uwa amarya ta fito. Mami da Baba Amina suka fita a lokaci guda. Wannan abu ya yi wa mami ciwo, amma haka nan ta danne, ta.
Ta dinga zuba murmushi da bai je zuci ba. Humaira kuwa har hawaye ne suka zubo mata. Babu wanda ya faɗo a ranta sai Dada da mahaifiyarta. Baba Amina ta ɗan jata a jiki tana goge mata fuska da hankacif. Sai hoto da liƙin ya koma kansu. Wannan ne dalilin barin Mami hall ɗin gaba ɗaya. Da hatta da MC ɗin idan ya ambaci sunanta sai ya ambaci Baba Amina. Rihanna ta fito don kai wasu ƙawayenta na makaranta kati da ke waje. Ta ji wayar Umita da ke jakarta tana ƙara. Kafin ta ciro ya zama miss call. Sai ta ga ba ma kira ɗaya ba ne. Kira ne wurin 10, wani daga Mubarak, wani kuma daga Ridwan. Sai kuma wata lamba ta ɗauki hankalinta matuƙa ta kuma girgiza ta. Tana nan tsaye bayan ta ba su katin sun shige ta rasa abin yi. Sai kakkarwa hannu da jikinta ke yi. Waya ta ƙara ringin. Lambar ce dai da gaske. Lambar da ta gani a wayar Mami har ta tura a Abba. Ta yi saurin ɗaga ƙirjinta na harba kafin ta yi magana ya riga ta. Black Beauty, ina fatan kin ɗauki muryata. I'm the Weezy, the father of Ahmad. Ai bata san lokacin da ta durƙushe cikin fararen duwatsun da ke gurin ba. Wizi da yawa Ummi ta fyaɗe? Shi ne Wizi da Mami ke yin waya da shi? Ta ƙara fidda wayar a kunnenta ta duba da kyau. Tabbas lamba ce, ba ƙarya ba ne. Ta katse kiran, ta ciro wayar ta tuna hawaye sun gama wanke mata fuska. Ga wayar har tana faɗuwa akan duwatsun. Ta buɗe ta fito da lambar Wizi da ke wayarta. Ta ƙura idanu. Tabbas ita ce dai lambar.
Ta riƙa shi. Lallai wannan Wizi ya kai ya kawo. Ta nan kuma ya ɓullo? Lallai Mami na tsaka mai wuya. Allah sarki Humaira, alƙawarin Allah ya tabbata. To sai mai fatan yadda aka fara biki lafiya, Allah ya sa a gama lafiya, Allah ya sa amarya ta je ɗakin mijinta lafiya. Mami kenan, gwara akan gwari. Yanzu shi kenan ta tura Taslim ga halaka. To, Allah ya kyauta gaba. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.